Wace ce ke da kike kiran mijina cikin wannan daren? Me zai miki?
Menene naki na ɗaga wayar da ba taki ba? Na kira shi ne saboda na kasa bacci. Ba ni da burin da ya wuce ji muryarsa mai sanyaya zuciya.
What? Kin san me kike cewa? In ban da jahila mahaukaciya, me zaki da mijin aure?
Ke mahaukaciya ce. Kina zaune a jike a gida, zan baki mamaki. Sai dai kiga an shigo da ni cikin gidanki a matsayin kishiyarki.
Wallahi ƙarya kike, matsiyaciya, munafuka, tsinanniya. Wallahi mijina ya fi ƙarfinki wallahi. Ke ɗin banza.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wace ce ita? Wace tsinanniyar ce wannan? Wace ce da har take so ta shiga cikin zuciyarka? Wace ce take so ta raba ni da kai? Wace ce ita? Ka gaya min wace ce ita? Tambayar ka nake, Umar, wace ce ita? Me hakan yake nufi? Shirinka yana borata ni. Wayyo Allah na, na shiga uku. Wace ce ita? ‘Yar wace ce? Suwaye iyayenta?
Shut up! Ina so ki sani, kar ki tunanin sanda nake miki zai iya hana ni hukunta ki, kuma zai hana ni ƙaurace miki. To ina so ki sani, ni fa namiji ne, ina da damar da zan auri mata ɗaya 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 har huɗu. Ba aure aka aure ki ko dan ke kaɗai aka yi wani?
Anya ko Umar ɗina ne wannan? Yau kai ne a gabana kake mun magana da tsawa?
Kinga, ina so ki sani, kishi ba hauka ba ne. Kuma ki shirya tarar kishiyarki nan kwana kusa.
Bismillah, angona.
Sannu da ƙoƙari, mai gadon zinari. Ke fata musamman ce. A koda yaushe ƙara ƙwarewa kike ta fannin girki.
Kai dai kan baka rabo da zolaya.
Ko ɗaya, ba batun zolaya. Wannan gaskiya ce sadidan. Shakka babu. Ke duk lokacin da aka miki magana gaskiya sai ki kalle ta da fuskar zolaya?
Ubangiji Allah ya bar min kai a matsayin mijina.
Amin. Amaryata Bilkisu mai gadon zinari. Mai gadon zinari ta, shi yasa nake matuƙar ƙaunar ki, saboda yadda kike nuna kulawa da ƙauna a gare ni.
Shi yasa idan na ga wasu masoyan suna cewa su ne ƙarshen soyayya, sai in ji duk na raina su. Sai in ga kamar mu ne on top. Kai ne wanda ina tare da shi nake jin nutsuwa a raina. Kai ne ɗaya ƙwallon ƙwal. Ba ka da kishi a kan duniya.
Mai gadon zinari tawa, ni kaɗai, Allah ya bar min ki.
Amin. Yau me za mu dafa?
Dafa mana su da ƙauna.
Ka fara ko?
Ai dai akan ki ne ban ma fara ba. To, lokaci ya karatu, zan wuce.
Domin ina da baƙi a ofis.
Allah ya sa dai ba mata ba ne.
Bilkisu mai gadon zinare ta, ke dai wannan kishin naki dai. To ki sha kuruminki. Maza ne kuma manyan mutane ne.
Har ka sa na ji daɗi, ka sani ina da kishi saboda ba na son ga wata ta raɓe ka. In wata ta raɓe ka zan jawo shi sosai.
Ni zan gaya kowa wannan.
Sosai.
To shi kenan dai, kar ki damu. Ni zan wuce.
Allah ya kiyaye.
Mu je ko ba za ka kani ba?
Na tare da kai shi ya fi kyau ya yi.
Barkan ku dai. An zo lafiya? Ya gida aiki?
Alhamdulillah.
Afuwan fa na ɓata muku lokaci, ina ɗan wani aiki ne a ciki.
Ku manya dama irin wannan sai ana muku uzuri.
Masha Allah.
Shi ne dama dai mun zo akan maganar waƙar biki da aka yi mana.
Ok, masha Allah.
Shi ne dama muka zo wajen amaryar, ta ce tana son waƙar Umar Yuki, sai muka zo wajen naka.
Masha Allah. Ina godiya sosai. Shi ne angon kenan?
Shi ne angon.
To Allah ya sanya alkhairi. To yanzu ya ake ciki kenan, kun zo da list ɗin?
In yanzu ba mu zo da list ɗin ba, sai dai mu turo da shi ta WhatsApp.
Ok, to shi ke ba Ok, manaja zai baku lamban WhatsApp ɗina, sai ku tura min ta WhatsApp ɗina.
naka. To shi kenan.
Hello? Afuwan dan Allah, minti kaɗan, ina sallama manyan baƙi. Yawa. Yawa. To yanzu ya za mu batun list ɗin?
To yanzu Magana kuɗi.
Magana kuɗi wannan ba matsala, za ku yi magana da manaja.
Za yi magana da manaja.
Eh, za ku yi magana da manaja. Na gode. Sai Allah kan ango, Allah ya sanya alkhairi. Godiya nake.
Karima, nakan manta kaina wasu lokutan da kuma matsayina na maraya wanda ba shi da uwa kuma ba shi da uba.
Za ka soma ko?
A kanki ba zan taɓa daina yaba miki ba, domin kin yi ƙoƙari a kaina sosai, saboda haka ya zama dole na gode miki.
Me yasa?
Saboda hakan wajibina ne.
Ƙawayena da dangina suna taya ni murna.
Akan me?
Akan samunka da na yi a matsayin abokin rayuwata.
Au, ke ma ramawa za ki yi?
Ai babu bashi tsakanina da kai, ko da kuwa na magana ne.
Wannan gaskiya ne. Karima, gaskiyar magana kin gano lagona. Shi yasa kwata-kwata idan har kina kusa da ni ba ni da wani sauran tasiri.
Kai ne dukkan tasirina da ƙwarin gwiwata.
To kin samu wannan, me kuma ya rage?
Kai ne.
Oh, san gaskiya mai maka bai.
Gaskiya Umar kana wuta fa. Kaf a halin yanzu ka ajiye duk wasu mawaka. Kai kadai ake saurara a gari, kuma waƙoƙinka ake ji, kuma kai ake yayi.
Jamil kenan. Ba ai bana mamaki da ikon Allah, domin ka san ikonsa ne ba komai ba. Darajar manzan Allah muke ci kasan har muka kawo wannan mataki da muke ciki a yanzu.
Allah dai ya ƙara ɗaukaka madawwamiya.
Amin na hasken manzan Allah. Uwar gida ce da kanta take kira.
Ka ce sarkin kishi ce.
Halo? Mai gadon zinare? Subhanallah, me kuma yake faruwa? Dan Allah ki sanar da ni mana.
Umar, lafiya kuwa?
Ba lafiya fata. Maybe akwai abin da ke faruwa a cikin gidana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Bilkisu kuka take, ga dukkan alamu tana cikin tashin hankali. Gashi kuma ta ki sanar da ni komai, sai dai kawai ta ce min akwai matsala gagaruma a cikin gidan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sannu da zuwa.
To me hakan yake nufi?
Ka zauna mana sai in kawo maka ruwa da abinci ka ci ko?
Ba na buƙata. Me hakan yake nufi?
Ka yi haƙuri, na san abin zai ɓata maka rai. Kawai wallahi dama ina kwance ne na yi mafarkin in wata tana so ta raba mu da kai. Kuma ni shi ya sa ni na shiga cikin damuwa. Don Allah, Umar, kar mu rabu. Ina son ka, don Allah kar ka rabu da ni, ina ƙaunar ka.
Kin razana ni wallahi gaba ɗaya. Kin sa gaɓɓaina duka sanyi sanyi. Wai sai yaushe zaki bani na huta ne, Bilkisu?
Duk ranar da raina ya sallama da gangan jiki.
To, ikon Allah, haka abin yake?
Wallahi abokina, ni abin ma sai ta ban mamaki na kasan shirin fim.
Gaskiya na yadda mata zuciyar jarirai gare su. Musamman ma akan abin da suke so, za su iya aiwatar da komai domin biyan buƙatar ransu.
Wallahi Jamal, tabbas ni shaida ne akan hakan. Sai a jiya na sake shaidawa akan abun, musamman kan soyayyata da Bilkisu.
Gaskiya ka taɓa. Ina ma ni ne na samu irin wannan soyayyar taka.
Abokina kenan, ai ka san addu'a ba abin da ta bari. Da sannu kai ma ka shigo wannan matakin ko kuma ma fiye da hakan.
Haka ne. Amma kana ga hakan ko zai kasance?
Aboki, sai dai addu'a ba ta yi tasiri ba.
Gaskiya ne. To Allah ya sa mu dace. Allah ya nuna mana lokacin.
Na tare da kai bai so ya ga kai kuka kuka.
Bismillahirrahmanirrahim. Godiya nake. Haka ne. Allah, alhamdulillah. Me da mu a wannan satin ne?
Eh, satin nan muna da ayyuka har uku ma.
Masha Allah. To aikin wane da wane?
Muna da aikin Alhaji Jamilu. Sannan muna da aikin Alhaji Faisal. Muna da aikin Hajiya Halimatu Sadiya na suna. To su ne ayyukanmu a satin nan.
Ka ce da sauran aiki a gabana.
Gaskiya dai kam.
Masha Allah.
Mai gida, sai godiya. Ayyuka sun kammala, mutane suna gani yanzu haka kowa kai yake son ya ji.
To alhamdulillah, mun gode wa Allah. Allah ya ba mu dama da ikon yi wa masoyin mu kuma yi wa dukkan wanda ke tare da mu abin da ya kamata dan manzon Allah.
Amin da Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam. Godiya nake, bayan kuma ci gaba da aiki na dama na zo in duba abin da yake faruwa ne a satin. Amin amin.
Akwai ƙauna zama da na tare da kai, na tare da kai, gaskiya na tare da kai.
Wace ce ke da kike kiran mijina cikin wannan daren? Me zai miki?
Menene naki na ɗaga wayar da ba taki ba? Na kira shi ne saboda na kasa bacci. Ba ni da burin da ya wuce in ji muryarsa mai sanyaya zuciya.
What? Kin san me kike cewa? In ban da jahila mahaukaciya, me zaki da mijin aure?
Ke mahaukaciya ce. Kina zaune a jiki a gida zan baki mamaki. Sai dai kiga an shigo da ni cikin gidanki a matsayin kishiyarki.
Wallahi ƙarya kike, matsiyaciya, munafuka, tsinanniya. Wallahi mijina ya fi ƙarfinki wallahi. Ke ɗin banza.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wace ce ita? Wace tsinanniyar ce wannan? Wace ce da har take so ta shiga cikin zuciyarka? Wace ce take so ta raba ni da kai? Wace ce ita?
Ka gaya min wace ce ita? Tambayar ka nake Umar, wace ce ita? Me hakan yake nufi? Shirinka yana borata ni. Wayyo Allah na, na shiga uku. Wace ce ita? ‘Yar wace ce? Suwaye iyayenta?
Shut up! Ina so ki sani, kar ki tunanin sanda nake miki zai iya hana ni hukunta ki, kuma zai hana ni ƙaurace miki. To ina so ki sani ni fa namiji ne, ina da damar da zan auri mata ɗai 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 har huɗu. Ba aure aka aure ki ko dan ke kaɗai aka yi wani?
Anya ko Umar ɗina ne wannan? Yau kai ne a gabana kake mun magana da tsawa?
Kin ga, ina so ki sani kishi ba hauka ba ne. Kuma ki shirya tarar kishiyarki nan kwana kusa.
Da soyayya cikin halitta. Akwai ƙauna zama da na tare da kai.
Jiya ƙawata ta ce in gaishe ka.
Ayya, na amsa, gode sosai.
Ka san mutane da ƙwaƙwafi sai neman dalilin zuwa wajen ka suke.
To, ai wannan irin sa ido haka ai yayi yawa. Eh, gaskiya ne.
To ai ga ɗaya daga cikin su. Ka san shi ma na ƙasa na ƙasa.
To, me ya zafi haka?
Ke rufe mana baki da Allah. Ni kin san wani abu ma mantawa nake da ke sai na ganki. Baki a cikin lissafi na kwata-kwata.
Amma wallahi ka ci abinci a kaina, amma kar ka damu, kar ka sha ruwa a kai. Nice time zan rama.
Ramawa? Kirama? Ni? Ai sai dai kirami.
Ni zan tafi kar Umma ta neme ni.
Ok, tun yanzu haka? Baki wuri ba? Shikenan, bari in tashi in taka miki ko? A haba.
Wannan yana nan, an sai min baki. Na gode.
To shikenan, na gode, a gaishe min da mama. Na gode sosai.
Wallahi.
Ya ne?
Amma ka san wani abu ba?
Ihe?
Ka yi sa'a.
Sa'a ta.
Yayin nan kawai san ka.
To, soyayya kuma? To, ai na sani, amma ai aminiya ta ce ai.
Bari malam. So na aure nake magana.
Aure kuma? A'a, kai.
Hello?
Barka da safiya, sarkin samarin duniya.
Yawwa, barkan mu dai, wa ke magana?
Duk mata sunansu mata a wajen mutane irin ku. Musamman kai da Allah ya ɗora ka akan mutane da dama. Ina so ka bani dama domin na kasance a cikin kyautata maka iya tsawon rayuwata.
To, ikon Allah, baiwa Allah, ban san ki ba, ban taɓa ganin ki ba, ban san wace ce ke ba. Kawai sai in baki dama a cikin zuciyata?
Za ka sani very soon. Burina ka amince da soyayyata kafin na bayyana maka kaina.
Oh my God, na amince da soyayyarki kuma? A gaskiya ba zan iya amincewa da soyayyarki ba, kasancewar ina da aure, kuma ko da ban da aure ban da burin yin soyayya da 'yan mata guda biyu. Ta ma kaɗai ta ishe ni.
Ko da matanka uku, ni zan iya zuwa a ta huɗu. Kai kaɗai nake so na rayu da kai har abada. Kishiya kowace da halinta za ta zauna. Soyayyarka ita ce rayuwata, Umar Faruk.
Oh my God.
Na tare da kai shi ya fi kyau yayi maka soyayya.
Isa, tsaya. Wai kana nufin duk abin da yarinyar nan take baka gane soyayya ba ce?
Gaskiya ne. Domin na sani tun ba yanzu ba. Gaskiya.
To in haka ne ka ba ta dama mana.
Ni kuma abokina ina ganin kamar ta zuwa ƙwararren lokaci. Saboda ina da wata zan
Wace ce kuma yana take?
Abokina, kana da tambaya da yawa. To, idan lokaci yayi za ka sani insha Allah.
Na tare da kai, na tare da kai.
Gaskiya baki da kirki. Farida, yaushe rabon da ki tako kafa ki zo gidan nan?
Tuba nake, matar mawaƙi mai tashi a wannan zamani. Kin san ku manya ne, ba kwa san damuwa.
Wallahi baki da mutunci.
To ai gani. Ba ni labari, don na ga akwai alamun labarai a fuskar nan taki.
Sosai ma kuwa. Kin san keke kaɗai ce nake shiga damuwa in kira ki. Ki bani shawara mai kyau.
To ai tun farko laifinki ne. Kin zauna kin harɗa ƙafa, wai ke mai miji kin bashi yarda. To wauta farko da kika fara tafka kenan a rayuwarki. Ai namiji duk sanda yake miki ba a bashi yarda 100%. Maza 'yan kunama ne, sai da wuta. Ballantana irin naki ɗan yayi, wanda kowace mace take fatan a ce mijinta ne. To tun wuri ki miƙe tsaye, wallahi kafin dare ya miki.
Shi yasa na kira ki domin ki ban shawara. Domin ke ce tsanina kuma makamina a wannan tafiyar.
Ban fahimta ba.
Farida, ina so daga yau ki dinga bibiyar mun Umar a duk al'amuransa da shige da ficensa da duk wani abu da zai yi. Saboda na san za ki riƙe min amana, shi yasa na gaya miki haka.
To ƙawata, zan riƙe miki amanar nan insha Allah.
Na tare da kai, na tare da kai, na tare da kai.
Amarya. Kin san wani abu? Wallahi na matsu. Buri na ɗaya ne a duniya. In buɗe ido in ga ranar aurenmu.
Me kake ci na baka na zuba? Lokaci ya riga ya zo, ai saura kaɗan.
Gaskiya ne, amma kin san Hausawa sun ce aski idan ya zo gaban goshi ya fi zafi ko?
Ƙwarai kuwa. Buri na ɗaya ne a wannan bikin. Idan ka tabbatar min da shi, ka gama mun komai.
Menene wannan burin naki? Ni kuma a shirye nake da in ga na cika miki shi ko menene.
Ina son Umar UK ya mana waƙan biki. Don nima na kafa tarihin da ƙawaye na suka kafa a nasu bukukunan.
Na san da wannan, kuma ko baki faɗi hakan ba, ni ma hakan zan yi. Saboda Umar UK ni kaina mawaƙina ne. Insha Allahu shi ne zai mana waƙar biki. Ai in dan dai wannan ne, ni da Umar UK amana ce, saboda haka dole shi zai waƙa kuma shi zai zo jina a cashi. Hakan ya miki?
Yayi.
To mu zai mu zauna sai a kawo mana abu sai mu sha ko? Zo biyo ta nan. Amarya, amarya.
Amir, ya aka yi?
Oga, barka da aiki. Ka yi baƙuwa ne tana falo tana jiran ka. To na nuna mata cewar kana aiki amma ta dage dole su ta ganka.
Ok. Ba damuwa, to ka ce mata ina aiki amma ga nan ƙarasuwa ka san sai ta ga abin wani iri kuma ka san ba kowa ne zai ma uzuri ba. Amma ka ce mata ina zuwa.
To ba damuwa.
Tana ina?
Ta tafi yanzu yanzun nan.
To, wace ce wai?
Ta ce a faɗa maka sauri take, ana jiranta a gida.
To, wace wannan ku?
Ga wannan, ta ce a baka hannu da hannu.
To, wace wannan kuma daga ina? Allah mai iko.
Ni kai nake so, kuma kai zan ci gaba da so har zuwa ranar da zan samu abin da nake so. Yaushe za ka zama muradina? Na ƙosa, layi kuma na matsa hakan ta faru. Zuciya da gangar jiki, taka ce Isa a yage.
Ƙarya kike yi. Ba za ki samu ko da murmushin shi ba balle zuciyarsa.
To, ke kuma wace ce?
Ni ne ce mai isa kuma mai magana da yawunsa.
Aikin banza aikin wofi. Ashe ma lalabe kike a cikin duhu. To idan kina shirye, ki zo mu wuce. In kuma kina kokonto,
Kika mare ni?
An mare ki.
Oh, san gaskiya mai maka bai fargaba. Idan har ka samu abin duniya, kar ka guje wa na tare da kai.
Hello, Manaja. Alhamdulillah. Ok, to ka ce su jira ni a ƙofar wajen. Yau ina nan zuwa. Yau.
San gaskiya mai maka bai fargaba. Idan har ka sami abin duniya, kar ka guje wani tare da
Hello? Hello, da wa nake magana?
Ina fata ka ga saƙona, don Allah ba dan ni ba, ka daure ka saka zoben nan a ɗan yatsunka. Zan yi alfahari da haka daga ɓoyayyar masoyarka a bar ƙaunarka. Bye bye.
Allah ya huci zuciyar mai gida.
Kina fahimtar abin da bana so. Muddin zaki ci gaba da irin wannan abun, to za mu ci gaba da samun matsala da ke.
Na shiga uku.
Na tare da kai shi ya fi kyau ya yi maka soyayya bugun zuciya da na jike ce amsar tambaya. Na rayu da so ba wani laifi in nai mai kira. Kullum nazarin mai nazari ya yi mishi ƙirƙira. Gano lamarin soyayya wannan ya faskara. Na tare da kai shi ɗaya ne zai gane a duniya.
Manyan mutane.
Daman talaka na ganin ku?
Allah ya bada haƙuri. Duk sanda nake zuwa gida bana sa'ar samun ka.
Wallahi kin san yanayin namu ne, ayyuka sun yawa ga kuma fama da jama'a.
Musamman ko manyan mutane wanda kake tashi a wannan zamani.
Ko? Shigo mu tafi mana.
A'a, kada na bata maka lokaci. Ka je kawai gida zani kuma ba nisa.
Ai girman ki ne da darajar ki in rage miki hanya. Shigo mu tafi.
To shikenan.
Hajiya Farida ya so Umma?
Suna nan lafiya wallahi, tana gaishe ka.
Na amsa.
Umar, kana da kirki.
Ko?
Ka bambanta da sauran mawaka. Baka da girman kai. Ko da yaushe kana maraba da kowa. Kai mutumin ƙwarai ne. Duk wanda yake hulɗa da kai zai ji daɗin kasancewa tare da kai.
Ina godiya.
Wallahi kowace mace za ta yi sha'awar kasancewarka a matsayin mijinta.
Ina ma zan same ka a matsayin mijina. Da burina ya cika.
Me kika ce?
Cewa ne Bilkisu ta yi dace da samun ka. Shi sa take wa 'yan mata gwado.
Kamar yadda ya ce da samun ta ba? Ba ki ji sunanta mai ganin zinare ba.
Gwarzon shekara, mawaƙin da ake yayi gabas da yamma, kuma kai ne mai zamani.
Allah shine mai zamani.
Ga wanda ya gane hakan ba, ko kuma in ce ga mai hankali. A Malam Umar UK, a gurguje, wannan masoyiyata ce, sunanta Karima. Kuma dududu zancen da nake maka gaba ɗaya bikinmu bai fi saura wata ɗaya ba. Shi yasa mu muka yi tattaki muka zo gurinka domin ka gwangwaje mu da waƙar bikinmu, saboda tsabar son waƙarka da muke yi.
Masha Allah, a gaskiya ina godiya sosai.
Idan ba waƙar ka ba, ba na sauraron kowace waƙa. Idan ba waƙar ka ba, ba na jin daɗin kowace waƙa. Idan ba waƙar ka ba, ba na kallon kowace waƙa a matsayin waƙa. Ba mu isa mu maka tutiya da kuɗi ko iko ba. Da sai na yi maka fahari daga ₦1 zuwa miliyan 100 zan iya sayan waƙar ka a matsayin waƙar bikin aurenmu.
Gaskiya ne wannan Karima. Masha Allah.
Hakika na ji daɗi sosai kuma ina godiya da wannan ƙauna da kuka nuna min. To amma a gaskiya ni kuɗi ba sa ruɗana a fannin harkata ta waƙe. A gaskiya waƙar bikinku, in Allah da zama ku waƙar bikinku kyauta. Saboda wannan ƙauna da kuma soyayya da kuka nuna min.
Karima, kin ji fa? Kai, Malam Umar, wallahi mun gode sosai. Allah ya ƙara girma da ɗaukaka. Sannan kuma Allah ya tsare ka daga sharrin masu sharri. Mu kanmu za mu je mu ci gaba da maka addu'a. Allah ya ƙaro dubun nasarori. Sannan kuma insha Allah kai ne za ka zama gwarzon mawaƙa na wannan shekara.
Insha Allah, insha Allah.
Rabi tana da isa a gurin Allah.
Wukiya.
Ai ko ina mutuniyar na fi kina ganin ta.
Mutuniyar wala mutuniyar ta yi tafiya, amma na ji ta ce gobe za ta dawo. Wallahi.
Ba daɗi abokin tsokana ba ta.
A haba dai. Allah sarki.
Amma fa waƙar nan ta yi daɗi.
Ok, wannan waƙar Rabi'atul Badawiya ai babban suna ne, ai dole a waƙe shi. Gaskiya ne.
Ko shi kamata mu je wurin D-boy ne.
Eh, D-boy, D-boy. Ok. Ah, ai baban gayu zaka ce. Ai zan fi ganewa. Baban gayu.
Last week mun yi magana.
Ok.
Za mu je, to kuma kaga aiki.
Aiki mun eh wallahi tallahi ba damuwa. Me za hana mu je in an jima da yamma mana?
Ko da yamma za mu je, ya kamata in kira shi.
Eh, ka kira shi gaskiya, ka ce masa za mu zo ba. Ai mutumin kirki ne D-boy, baban gayu ba.
D-boy boutique.
Eh, D-boy boutique. Ba mutum.
Hello, D-boy. Mr. D-boy.
Ah, gaskiya ne wannan, barka da zuwa. Allah ya taimaki mai gida. Ya gari normal wallahi, alhamdulillah. Wai ku ne kamar daga sama haka?
Gaskiya ne. Gaskiya ne, na gani. Ai ana ta faɗa mun D-boy boutique. Ai yau ga dai yau ne gashi magana ta ƙare dai. Gaskiya ne, gaskiya ne. Guri yayi lallai ka amsa sunanka baban gayu fa mutumina. Gaskiya ne. Ga kala kala da abin da ake buƙata. Lallai in mai gaye yana so itika in dai bai zo nan ba. To fa gaskiya ina ganin fa da sauran kallo. Ko ba haka bane?
Bai UK bai da gurin zuwa ya duba takalmi da 'yan riga.
Ga guri ma yayi sosai na gama inda ake faɗa mun ma a gari sai na ga gurin ma ya ma wuce haka ma.
Gaskiya ne wannan. Wai yau wanda ake nema a gani yau gashi mai makogoron zinari Allah ya kawo mana shi.
D-boy. Ai guri yayi motsi sosai wallahi.
Na gode, ni dai ai ba abin da zan ce sai dai in ce na gode mutanen amana.
Gaskiya ne, to Allah ya jagora. Allah ya jagora.
Shi tsara ce ka zo ka gani a idan. Saboda ka ga abin da ya kalli takalman nan, kalli komai da komai, ga riguna.
Wato ka san wani abu da ya ban mamaki? Ni da na zo D-boy boutique ɗin nan.
Farida, na matsi ki zo in ji yadda aka yi akan abin da na saki ki min.
Abin da zan faɗa ba zai miki daɗi ba.
Farida, me kike so ki ce mu?
Ki yi haƙuri. Ni 'yar aike ce, ba ni da laifi.
Farida, kar ki damu, ki gaya mun ko menene. Ai ni na saka ki. Amma kin sa ni a cikin ruɗani.
Mijinki Umar yana munafuntar ki. Ma'ana yana da wacce yake so a waje. Kuma ba shi da wani buri da ya wuce ya aure ta.
Da wasa kike?
Aminiya ta, na taɓa miki wasa irin wannan? Da gaske nake miki. Amma ki bani ɗan ƙanƙanin lokaci, zan kawo miki hotonta har gidanki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni Umar zai ci amana? Ni zai ha'inta? Ni zai munafurta? Wallahi ba zai yiwu ba. Bari ya dawo gidan nan, wallahi sai ya gaya mini wace tsinanniya ce, wace shegiyar ce ta shige mai.
Kada ki ƙasa a gwiwa, domin idan kika yi sanya, sai ta zo har cikin gidanki ta ƙwace miki mijinki. Ki har ta Umar ɗin da yake takama da shi sai ta raba ki da shi.
Na tare da kai wani zai saka damuwa. Na tare da kai wani zai saka a cikin farin ciki.
Abokina, ka san wani al'amari ko game da mawaƙin nan Umar UK?
Sai ka faɗa.
Yadda ya karɓe mu da girmamawa.
Allah.
Abin ya mun daɗi sosai. Babu ɓata lokaci kuma ba wani girman kai. Murmushi da maganganu masu daɗi su ne suka shiga tsakaninmu da shi.
Allah sarki, haka duk wanda ya je wajen shi yake dawowa da labarin shi mai daɗi. Ya san mutuncin ɗan adam gaskiya.
Wallahi yana da kirki sosai Saifu, ya san hakkin ɗan adam.
Kai, abin da ya ba a cewa komai.
Tabbas halinsa abin so ne, sannan kuma abin koyi ne. Ka san wani abu kuma bayan wannan?
A'a, sai ka faɗa.
Waƙar bikin ma cewa ya kyauta zai mana, ba zai karɓi ko sisi ba, saboda ya gamsu da ƙaunar da muke masa ni da Karima.
Masha Allah, ka ji waɗanda suka san mutuncin ɗan adam, suka san mutuncin masoyansu. Kai, abokina, ina maka fatan alkhairi. Shi kuma Ubangiji Allah ya ƙara basira da ɗaukaka.
Amin. Saifu, ka san wani abu? Akwai wata sabuwar waƙa da ya yi, saboda tsabar son waƙar da nake kullum ita ce abinci na. In na shiga mota ita nake ji, in na je gida in kunna MP.
Allah.
Bari ka ji ta.
Kai, zan so ku in ji wannan waƙa, wace waƙa ce?
Da bashin soyayya ni kan ƙaunar ki ne nisa. Oh, san gaskiya mai maka.
Assalamu alaikum.
Samu abin duniya kan guje na tare da kai.
Uwar gida sarautar mata. Yau kuma mai ɗan gaban goshin naki haka da har aka ƙi amsa masa sallama, balantana a tarbe shi da murmushin na alkhairi.
Kaga dakata, munafiki, azzalimi, maha'inci.
Subhanallahi. Bilkisu, anya ku kina cikin hayyacinki? Ki furta mai irin wannan kalaman?
Ai dama kana can da wata shegiya ta ɗauke maka hankali, ni kuma ka bar ni a nan ko oho. Dama an gaya min cewar ma aure za kai saboda tsabar karatun amanata.
Dakata ki ji Bilkisu, dakata. Kin bani mamaki Bilkisu. A ce iya tsawon zama da ke baki fuskanci waye mijinki ba, to wallahi ina so ki sani. In har ba za ki daina biyo ruɗin zuciyarki ba, to wallahi sai ta kai ki ta baro ki.
Na tare da kai shi ya fi kyau ya yi maka soyayya.
Na shiga uku.
Zuciya.
Yanzu menene abin yi?
Ke ce amsar tambaya. Na rayu da so ba wani laifi in nai mai kira.
Sanda fitowa. Har ka fito?
Wai kuwa. Saboda ina da ban son saɓa alƙawari. Ina da muhimman abubuwa a ofis. Ina so in je in ƙarasa su.
Amma ina shirye-shiryen jera maka abinci. Dan Allah ka tsaya ka ci mana.
Kar ki damu, ki ci naki kawai.
Ni na je can zan ci na.
Soyayya, bugun zuciya.
Amma kaman baka yafe min laifin da na maka jiya ba ko?
To, idan ban yafe miki laifinki ba, so kike in ɗaure ki ko kuma in rufe ki da duka? Ba zan je kawai ne sai na dawo.
A dawo lafiya.
Soyayya wannan ya faskara na tare da kai, shi ɗaya ne zai gane a duniya.
Sha'anin mata sai haƙuri, Umar. Musamman mutum irinka. Dole ne wani abun fa kana gani zaka kau da kai.
Tana da kishi sosai Jamal, kai kanka ka sani. Ga zargi kuma, to me amfana kan a zaman aure?
Gaskiya ba shi da amfani. Saboda duk inda zargi ya shiga a zaman aure, to yana jawo ruɗu da fitina a zamantakewa.
Amma gaskiya abin nata ya ta'azzara da yawa. Abin nata yayi yawa.
Ka san mata ƙaramar ƙwaƙwalwa gare su. Sau tari su za su aikata maka laifi, amma kuma kai suke jira ka ba su haƙuri.
Salamu alaikum. Mai gida, an gama kiɗan, kai kaɗai ake jira.
Ok, to Jamal, ni ba zan tashi in shiga cikin ci gaba da ɗora masu aikin su ko?
A fito lafiya. Sarkin samarin mawaƙan Arewa. Allah ya ƙara hazaƙa.
Amin na annabi.
Baban 'yan danne danne.
Anti kenan. Ya gida?
Lafiya ƙalau wallahi.
Ina yayi kuwa?
Wallahi baka zo da wuri ba, ya tafi ofis saboda yana da baƙi. Shi yasa ya fita da wuri.
Ban san me yasa ya ba, baya rabu da sabgogi wallahi.
To ya za a sai haƙuri. Sabgogin ne suka zo aka mu ma haƙuri muke yi.
Ina ga barin tashin mu bayan sa studio nan domin ina da magana da shi mai mugun muhimmanci wallahi. Shikenan, ai ba dawowa zan ba, daga can kawai zan sata. To shike za su je.
To, a yau kai kuma daga ina kake haka?
Wallahi yayi daga can gidanka nake. Na biya sai an take cewa baka daɗe da fitowa studio ba. Sai na ce tunda baka daɗe da biyo bayan ka.
Wallahi tallahi ni ma kaga na zo baki ne yanzu nan suka tafi. Ya gida, ya mutanen gida?
Wallahi suna nan kalau, duka ma sun ce a gaishe ka.
To masha Allah, ina amsa. Ni ma so nake in Allah ya so yadda an jima ina tashi da yamma zan biya ta gidan.
Yawwa yaya, wata magana ce mai muhimmanci ta kawo nurinka wallahi. So nake kai mun waƙa mai daɗi irin wanda baka taɓa yi wani da budurwata.
To waƙa kuma? Kai dai ka bi har yanzu baka ne ba, ba na son shiriri ta fa. Waƙa kuma kai da budurwa?
A wallahi yaya ba shiriri ta nake ba, da gaske nake.
To kai ka bai dududu shekarun ka nawa?
Lalle yaya, wallahi dambe kai ne.
Wai kina nufin ƙaryata ke Bilkisu?
Ƙwarai ma kuwa. Farida, na shiga ruɗani. Tunda nake a tarihin rayuwata da Umar, ban taɓa tsintar shi da munafurci ko cin amana ba. Umar mutum ne mai fuska ɗaya. Umar bai san wani abu ba sai soyayya da ƙauna. Umar mutum ne wacce mace za ta so ta same shi a rayuwa.
Soyayya da sace ta rufe miki ido Bilkisu, shi sa ba za ki taɓa ganin laifinsa ba. Amma abin da na gaya miki babu ƙarya a ciki.
Na tare da kai.
Subhanallah.
Ki zauna ki ci gaba da jin ɗumin mijinki. Lokacin da zai guma miki ya ɗirka miki kishiya, wallahi ba za ki sani ba. Dama ai na tare da kai, wani lokacin ya sanya ka farin ciki, wani lokacin kuma ya sa maka baƙin ciki.
Da kai wataran shi ka ba da kai. Na tare da kai kullum zai sa ka gaba.
Barka da warhaka ranka ya daɗe.
Na tare da kai.
Idan ana maganar ka, kowa ma sallamawa yake. Musamman saboda fifikon da Allah ya baka akan mutane.
Na tare da kai.
Ko babu Dole a ƙirƙirar maka saboda ikonka da isarka a kaina. To shikenan, zan jira ka. Ba shakka a Big Brother. Allah ya kai mu.
Akwai jin kai a zama na tare da kai. Da soyayya
Allah na gode maka. Na kusa samun cikar burina.
Akwai ƙauna zama
Sai ɗan aiki sanda kake ka shiga zuciyata ban sani ba. Sanda aka ɗauka kamar ban sani ba. Haka Allah yake ikonsa. Ga lokaci kamar baya sauri. Idanuwa sun ƙosa su ganki. Ga ki kyakkyawa da kyawawan kalamai da suke sa ni cikin nishaɗi. Ina son ki sani, a shirye nake da na rayuwa da ke har abada, kuma zan jure dukkanin wani ƙalubale da zai riske ni. Saboda soyayyarki ta zama jinin jikina. Zan je na shirya kuma zan jure dukkanin wani ƙalubale domin ki, kasancewa ke ce mai mulkin zuciyata.
Kira gano lamarin soyayya wannan ya faskara na tare da kai shi ɗaya ne zai gane a duniya.
Hamza.
Kin yi mamakin gani na ko?
Waye nuna maka gidana? Waye baka ikon shigowa cikin gidana?
To ai wannan ba ce tambayar da dace ki mana ba. Abin da ya kamata ki tambaye ni shine me na zo yi, me ya kawo ni. Bilkisu, na kasa jurewa. Ba zan iya zuba ido in ga wani ya ɗauke min ke ba in haƙura. Saboda haka na zo na ɗauki matata na tafi da ita.
Dan Allah dan Annabi, ka zo ka tafi. Wallahi ya kusa dawowa.
Lokacin dawo shi. Wa kenan?
Mai gidana mana.
Really? Mai gidanki? Daman kina da wani miji ne bayan ni? Yaushe kika fara cin amana aure ban sani ba. Ai ban san kina da wani miji ba sai ni.